Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 7. Ta fuskanto ni ta ce, ko cikin dangin akwai masu matsalar haihuwa ne Sa'ida, irin wanda ba su taɓa haihuwa ba haka? Kin san akan yi gado, kuma auren irin waɗannan cutarwa ce ga namiji, ba kaɗan ba, tunda an yaudare shi ba a faɗa masa ba. Amma dai koma dai menene ki samu ki faɗa wa iyayenki a nema miki magani, ba a zauna haka ba. Kin ga shi mijin naki hidimomi sun masa yawa, ba a ta fama da magani ba, tunda babu tabbas za a samu abin da ake so. Dole iyayenki sai sun miƙe tsaye sun taimaka miki. Abubuwa sun masa yawa shi kam, ga hidimar mu, ga taki, ga ta yau da kullum. Ku yi magana da ummar taki, ni 'ya'yan gabana ma yawa gare su, da sai in ji da ke. To ba zaune nake ba, kullum cikin neman musu taimako nake yi. Duk a zaune suke lafiya ƙalau suke, suna haihuwa abinsu. Ko malam dai ai kina ganin yacce yake rubuce su da Alƙur'ani, ya kamata dai a duba miki rashin haihuwan nan, ai bala'i ne. Gashi dai Allah ya sani ina ta so in ga 'ya'yan Nazifi wallahi. Allah ya ji ya gani, ba na son na mutu ban ga jikokina daga gare. Na sa hannu na goge hawayen da ya sauko min ba tare da na bari ta lura ba. Ban iya ce mata komai ba, haka ta rako mu har waje tana ta yin 'yan maganganu. Akan hanyar mu ta komawa gida babu wanda ya ce wa kowa komai. Babu yacce ban yi ba ya faɗa min sakamakon gwajin da aka yi, amma kamar ba da mutum nake ba. Amma kamar ba muminin da ake haɗawa da Ubangiji ba. Ƙememe ya ƙi ya min magana. Muna zuwa gida kuwa kowa ya wuce ɗakinsa. Ni dai ko da na shiga kan gado kawai na faɗa. Hijabin ma kasa cirewa nai. Kukan zuci nake ta yi domin kuwa ruwan hawaye ya ƙi sauko min. Ina cikin duniyar tunani wayata ta ringe. Ganin shi yake kirana. A taƙaice ya ce da ni, ki zo ina neman ki. Da damuwa fal a muryana na ce mishi, me zan maka Hubbi? Me za ki yi min? Kina tambayar mijinki haka? Lafiyarki? Shiru nai na ƙi amsa masa komai. Kiran waya sai tafiya yake. Can yayi nisa ya ce, ai kin ji abin da na ce ko? To ki taso yanzu kar ki rage min lokaci. In kin zo kya ga ko menene. Da faɗar hakan ya kashe wayarsa. Tashi ne na shiga banɗaki na wanko fuskata. Ban cire kayan jikina ba, haka na fita don kar ma na sanya kayan bacci ya tsammaci ko ina jiran kaɗan ne. Ina shiga na iske har yayi kwanciyar sama. Na zauna gefen gado ina kallon sa ta cikin ɗan hasken duhun ɗakin. A hankali na ce masa, gani, ko ka yi bacci? Zaune ya miƙe ya fuskance ni sosai, ya sauke numfashi sannan ya kira sunana. Sai na ɗora idanuna a saman fuskarsa. Tukunna na amsa saboda yacce na ji yanayin sautin muryar tasa kamar ba nasa ba. Ina buƙatar haihuwa Sa'ida, so nake na ganni da ɗa. Na yi wani mugun murmushi mai ciwo, hannuna bisa kafaɗarsa. Cikin tattausan murya ta kwantarwa da mutum hankali da sanya nutsuwa na ce, to Hubbi, mu ci gaba da faɗa wa Allah. Shi zai ba mu ba wani ba. Haihuwa a wurinsa kaɗai take ba ga mutum ba. Damuwarmu ba za ta sa mu samu haihuwa ba. Ƙosawarmu ba za ta sa mu samu ba. Haƙuri da jiran lokaci Hubbi. Kina nufin ke ba za ki iya haihuwa ba kenan? Na katse shi da cewa, subhanallah, baka ji abin da na ce ba ne. Kake ambatan ni ba zan iya baiwa kaina ba. Hubbi, kar son wani abu ya sa ka yi saɓo. Ai ba zan ce ba zan iya ba. Allah ya kawo, idan Allah ya kawo me zai hana in haifa maka ‘ya'ya? In bai kawo ba ai bani da ikon bawa kaina. Haƙurin nan dai da muka saba yi shi za mu ci gaba da yi. Komai lokaci ne. Wata rana sai ƙalubalen ya zama jinkiri, kaga ya zama mafi alkhairi mai girma. Ai kuwa furucin nawa ya fusata shi, nan da nan ya hau bambami yana faɗin, fi na sanin daidai kika yi da za ki dinga tsara min kalamai? Sai an yi magana ki nuna kin fi kowa sanin Allah? To ni dai na faɗa miki ina son haihuwa, so nake na ganni da 'ya'ya. Idan kuma ba za ki iya haifa min ba ne ki sanar da ni. Kullum burina ne in ji an kira ni da baban wane. Ina so idan na dawo gida in ga 'ya'yana suna tarbana. Kar ki sa in fara zargin ko wani abu kike sha saboda kar ki haihu. In baki haihu yanzu da ƙuruciyarki ba so kike sai kin tsufa kenan? Wannan ainihi kike wa mugunta ba kanki ba. Shekara nawa haba? Na ce shekara nawa? Na ɗago kaina a gigice ina kallon sa. Cikin sarƙewar murya na shiga ce masa, haba Hubbi, Haba, ta ya kai ma za ka shiga sahun masu tuhumata akan rashin haihuwa? Kar ka fita daga imaninka mana. Kar ka zama mai shiga hurumin Ubangiji. Hubbi, akan me zan maka mugunta in na sha wani magani saboda kar na ɗauki ciki? Cikin ka fa Hubbi. Shin ka manta irin tsananin son da nake maka ne? Na tsakaita yayin da nake goge hawayena. Zuwa lokacin kuma kuka ya ci ƙarfina. Kallonsa nake yi ruwan hawayen da ya taru a idanuna. Bayan iyayena ka fi kowa sanin wacece ni. Kai za ka bayar da shaidar yadda nake son yara. Tun farkon aurenmu ka san da cewa ina bala'in son na haihu. Na san kai ma yadda kake son 'ya'ya tun kafin aurenmu. Hubbi, da a ce ina da yadda zan iya in sanya cikin da zan haifa maka a cikina, wallahi tallahi da duk inda ake samun ciki sai na samo na saka. To amma ya zan yi? Lokacina ne bai yi ba. Na yi shiru, na yi shiru, na ɗago idanuna na kalle shi. Ba ni yake kallo ba, idanunsa na amanna a ƙasan tiles, hannunsa dunƙule a gefen bakinsa. Yanayinsa na nuna cewar hankalinsa sam ba ma a kaina yake ba. Ya nutsa ne can cikin tunanin wani abu. Na daɗa matsowa kusa da shi, kaina na kwantar a kafaɗarsa. Hawayen idona na sauka ta gefe, ya tsarga ta cikin rigarsa. Na danna kukana, muryana ya washe wajen ce masa, na san ɗazu da muka je asibiti gwajin haihuwa aka yi min. Sun kuma ba mu sakamakon gwajin. Hubbi, don me yasa ba za ka faɗa min ba? Domin in san menene matsalar. Idan ta neman magani ce sai mu nema, kamar yadda Iyam ta ce. Idan kuma wata mafitar za a nema sai a nema. Ba zan taɓa ɗaga hankalina ba, domin na san komai nufin ilahu ne. Bai ce da ni komai ba har tsawon wannan lokacin. Duk mun yi jugum-jugum. Janye jikinsa ya miƙe a kan gadon lokacin nima na tashi jikina a sanyaye. Har ga Allah ina son kusantuwa ga mijina. Na yi kewar soyayyarsa. Hubbi, na kira sunansa muryana a hankali. Ina jin ki. Hannu na kai na kamo nasa ina cewa, Hubbi, mu da muke son haihuwa kuma muke raba makwanci, muka sani ko rabon samun cikin na a dararen da muke tsallakewa. Muskutawa yayi ya gyara kwanciyarsa da cewa, ba a ɗauki ciki a darare kusan 3,000 ba sai a dare ɗaya? Ni ba ni da matsala da rashin kusantarki, haka ke ma na san baki da matsala, za ki iya riƙe kanki. Mai amfanin mu'amalar da ba za a ɗauki ciki a haifa maka ba? Mun gama maganar, zan yi bacci. Miƙewa na yi zan bar ɗakin ya ce, ina kuma za ki? Zan je na kwanta ne. Nan ba wurin barci ba ne? Na waigo na kalle shi ban ce komai ba, cikin muryar ɓacin rai ya ce, Malama, kar ki buɗe min ƙofar ɗaki. Numfashi na sauke, na yi tattaki gaban bedroom, na buɗe na ɗauko kayan barcinsa, riga da wando na saka. Gadona na hau na kwanta nesa da shi. Ina jin sa yana tofe mu da addu'o'i kafin ya ja bargo ya rufe mu baki ɗaya. Washe gari da asuba muna cikin karatun Alƙur'ani ni da shi. Wayarsa da ke kan gado ta yi ƙara. Na yunƙura na miƙe na je na ɗauko masa. Sai dai ganin sunan yaya a jiki na yi mamaki matuƙa da tambayar kaina. Kiran na lafiya ne da farar asuba haka? Tun bayan sallamarta da ya amsa da gaishe ta da ya yi, na ji ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. Sai dai ina iya jiyo sautin maganarta amma ba na ce ga abin da take cewa ba. Ta yi kusan minti 2 tana magana, can na ji ya ce da ita, eh mun je, ba mu dawo da wuri ba ne sai dare, sai da muka biyo ta nan ɗin ma. Ya yi shiru kafin ya ƙara cewa sai na zo. Sai na zo ɗin dai yaya. Ya ƙara yin shiru na 'yan sakanni kafin ya ce to shi kenan ba matsala. Allah ya ƙara lafiya, a gaida yaran. Ba don karatun Ƙur'anin da muke ba, da ba na tunanin zan iya ci gaba da zama, saboda yacce lokaci ɗaya na ji gabana na faɗuwa tun da ya gama wayar tasa. To gara ma in ci gaba da karatun ko ba komai damuwa da ɗacin ƙasan zuciya ta sa wanku. Da yake yau Asabar ban koma bacci ba saboda kasancewar akwai tafiz. Ƙarfe 9 muke tafiya sai ƙarfe 1, kuma bana tafiya sai na girka na rana na ajiye masa. Gashi yau ɗin ma ya ce kunu da ƙosai yake son ci, bayan ya san ba mu da garin kunu da ƙosai a ajiye. Da dai ɓata min lokaci da rai kawai, saboda haka yana gama min ƙarin karatu na shige kicin. Sai a lokacin na jiƙa geron sannan na shiga gyaran waken ƙosai. Allah ya sa ma akwai blender.
Banda haka da ba ƙaramin lokaci zan ɗauka ba kafin in gama. Kuma rashin gamawar da wuri ya jazar min ɓacin rai, tunda ba shi kaɗai ba ne ke cin abincin safen ba kafin ƙarfe 8. Tunda shi ƙa'ida ne cin abincin safensa ƙarfe 8. In har kuwa ya wuce haka sai in ba lafiya ba ko kuma akwai ƙwaƙƙwaran dalili. Da sauri-sauri nake ta yi, ganin 8 ta doso, gashi ko abincin ranar ma ban samu na ɗora ba. Dole haka zan bari sai yana dawo, tunda kunu da ƙosan da yawa kuma zai riƙe masa ciki har in dawo. Na kwashi kayan abincin na kai ɗakinsa na ajiye. Tashinsa na yi na sanar masa, sannan na koma ɗakina. Wanka na yi na shirya cikin yunifom ɗin makarantata. Ganin yadda lokaci ya ƙure na sauko a gaggauce. Ina komawa ɗakinsa na tarar har ya gama karyawa. Ni ma yunwar nake ji, sai dai ina tunanin zama in ci gudun kar in ƙara ɓata lokaci. Tunda na shigo bai ɗago ido ya kalle ni ba. Zama na yi na zuba kaɗan na ci. Ina kammalawa na dube shi na ce, "Hubbi, na gama." Kallo na ya tsaya yi da tambayar, "Ina za ki je?" Mamakin tambayar ya sa na kalli jikina. Don ko a gani na bai lura da yunifom ɗin da na saka ba. Tambayar tashi ta rainin hankali ce. Akwai lurar da na yi, so yake ya ce ba zan je ba, ko kuma ya tabbatar min da cewa na daina zuwa makarantar. Kuma take tsoron hakan ya kama ni. Fuska na narke na ce masa, "Makaranta mana Hubbi, yau fa Asabar." Idanunsa ya mayar kan waya yana faɗin, "Oh, na sha'afa, ki ɗauki kuɗin mota, yau ba zan samu damar kai ki ba." Hakan ma ya wadatar da ni ni kam a wajena. Ai da ya hana ni zuwa, gwara bai kai ni ɗin ba, tunda duk tsiya dai zan iya zuwa da kaina. Kawai dai na yi mamakin rashin kai ni ɗin. Tashi na yi na je na ɗauki walet ɗinsa na buɗe ina cewa, "Nawa zan ɗauka? Nawa ne kuɗin motar dama?" "Ba na ce ba, tunda ka ga ban taɓa zuwa daga nan ba. Ɗauki 500." Na san kuɗin ya wuce haka zuwa da dawowa, kuma shi ɗin ma ya sani. Amma ban ce masa komai ba, na ɗauka ina godiya, na sanya hijabi na na ɗaura niƙaf. Ya yi min a dawo lafiya. Sai da zan fita a ɗakin na tuna ban bar masa abincin rana ba. A ɗarɗarce na juyo ina cewa, "Hubbi, ka ga saboda na ga na makara ban samu na girka maka abincin rana ba, amma ban kai ga ƙarasawa ba ya ɗaga min hannu. Kuma a haka kike tunanin za ki fita? Makarantar fur mijinki mutunci ta yi ko me? To dawo, babu inda za ki. Ki je sai kin yi duk abin da kika saba kafin ki fita. In kuma ba haka ba ki haƙura da zuwa yau gaba ɗaya, gobe kya je." Sai kuma can ya yi gajeren tsaki ya ce, "Ke ba ma za ki je ko ina ba yau. Yau na soke zuwa." Cikin sadda kai na ce, "Don Allah ka yi haƙuri Hubbi, wallahi ba na son na yi fashin zuwa. Bari na sauri na dafa maka, me zan ɗora?" Na faɗaɗa ina kallon agogon da ya kaɗa ƙarfe 9 har da minti 10. To yanzu ko da a ce ma fitar na yi, kafin na je makaranta ai 9:30 ta wuce, kuma a dokar makarantar minti 5 idan ka ƙara ba za ka shiga aji ba. Kuma ba za a bar ka ka dawo gida ba, sai dai ka zauna a wajen har lokacin tashi. Dan mu matan aure ne, ba yadda aka iya da mu. Haƙuri kawai na yi na cire hijabi na na ajiye. Na je na mayar masa da kuɗinsa da na ɗauka. "Da shishi za ki dafa min da rana, akwai tsakin alkamar ko?" "Eh, akwai." "To ki dafa da yawa saboda akwai baƙi." Na amsa masa da to. Zan fita a ɗakin ya sanar da ni da cewa, "Ki gyara ɗakin kusa da ke na sama. Ruma da Atika za su dawo wajenmu. An jima za a kawo su ko kuma idan na fita in ɗauko su. Na sa a kawo musu kayan gado. Ban san lokacin da za a kawo ba, idan an kawo shi kenan sai ki kula." Tamkar an kife ni haka na yi ƙyam a tsaye da jin furucinsa. Ruma da Atika za su dawo gidan nan da zama? Anya kuwa? Hubbin da ya ce ba zai taɓa riƙe ɗan wani ba saboda mahaifiyarsa ta riƙe ba ta ji daɗi ba. Don haka shi ma matarsa ba za ta riƙe ɗan kowa ba saboda sanin halin ɗan riƙo da yake da wuyar sha'ani. To amma ta ya aka yi farat ɗaya haka ya ce yaran za su dawo gidan nan? Ya katse min tunanin da cewa, "Kika kafe ni da ido. Rumana ce 'yar gidan yaya, sai Atika 'yar gidan Anta Aisha. Cikinsu waye baƙon fuska a wajenki?" A raunana na ce masa, "Duk ba baƙuwar fuska, amma Hubbi gaba ɗaya gidan nan za su dawo ko kuma hutu za su zo. Iyayensu sun bar min halak malak. Kin ga kuwa ba hutu zai kawo su ba. Zan koma babansu kenan, ke kuma mamarsu. Sai ki shirya tarbar 'ya'yan da aka baki." 'Ya'yan da aka baki.
Kalmar ta ƙarshe ta daki ƙirjina. Rumana da Atika gaba ɗayansu ba su wuce shekaru 8 ba. Yaran da ba su da kunya ga rashin ji, shi yasa jinuwan bai zo ɗaya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.